الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 93 a karatun Alhujjatu fi Bayanin Mahajja, littafin al'imam Ismail, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan magana a siffar Allah Maɗaukaki, wato magana a cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo a ƙarƙashin sabon babi a mujallar na farko, shafi na 124, a ɗaya littafin kuma shafi na 162. Malamin ya ce: babu dalili, babun addalilu min alkitabi wal athar. Wannan babin yana ɗauke da bayani na dalilai min alkitabi, daga alƙur'ani, dalilai da aka samu daga alƙur'ani, wal athari, da kuma labarai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma tabi'u tabi'in, ala anna Allah ta'ala, akan cewa Allah Maɗaukaki, lam yazal mutakalliman, bai gushe ba, Allah mai magana ne. Wato Allah Maɗaukaki mai magana ne. Allah bai gushe ba, mutakalliman, yana magana, amiran nahiyan, yana ba da umarni kuma yana hanawa, bima sha'a, abin da Allah ya so, liman sha'a, ga wanda Allah ya so, min khalqihi, daga cikin halittunsa, mausufan bidhalika, ana siffanta Allah Maɗaukaki da haka. Wato wannan babin yana karantar da mu cewa daga cikin siffofin Allah akwai magana. Allah Maɗaukaki ana siffanta shi da cewa mai magana ne, Allah yana magana. Kuma wannan maganar ba wai a da kawai ba ne, shi yasa ya ce lam yazal mutakalliman, Allah bai gushe ba, mai magana ne shi har yanzu, yana magana da wanda ya so da kuma abin da shi Allah ya so. Yana da kyau mu sani wannan ita ce aƙidar musulmai a zamanin Annabi Muhammad, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai. Wannan ita ce aƙida, ba a san wata aƙida ba illa wannan abin da malamin nan ya faɗa, cewa Allah Maɗaukaki yana magana.
Wannan ita ce fahimtar musulmai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah Maɗaukaki ya kara musu yarda. Wa huwa madhhabu salaf. Wannan ita ce mazhaba ta as-salafu salihi walladhi qamat alaihi al-adillatu min al-kitabi was sunnah. Babu wani hujja, babu wata magana da zaka riƙe mai hujja ta ayar Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Idan ana maganar Allah, shin Allah yana magana ko Allah baya magana? Idan dai kana neman abin da ke da hujja daga Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah, to bayanin malamin nan shine gaskiya. Wannan ita ce aqidar salafus salih. ولم يكن بين سلف الأمة من الصحابة والتابعين اختلاف في أن الله عز وجل يتكلم. Ba a taɓa samun jayayya ba lokacin annabi yana da rai har manzon Allah ya rasu, har zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, zamanin Sayyidina Ali, ba a taɓa samun saɓani akan cewar Allah yana magana ba, ba a taɓa samu ba. Wa anna hadha alqur'ana kalamuhu. Tun zamanin manzon Allah, idan aka ce alqur'ani sai a ce maganar Allah. Kowa ya sani har manzon Allah ya wafaci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alqur'ani maganar Allah. Zamanin sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, ba a samu matsala ba sai da wani malami ya bayyana, sunan shi Alja'adu bin Dirham. Alja'adu bin Dirham awwalu man ibtada dhalika, shine malami na farko da ya fara korafin cewa bai kamata a ce Allah yana magana ba. Ku duba fa yadda akida take tun zamanin manzon Allah har waɗannan manyan sahabbai suka yi wafati, sai da aka samu shekara 100 ya wuce min alhijra, amma shiga awailu saniya, shekara 100 daga hijira sun wuce, an shiga 100 na biyu. To lokacin wannan malami ya bayyana ya ce bai kamata a ce Allah yana magana ba. Me yasa? Shi a ganinsa za a tsarkake Allah, don magana ga Allah na ƙasa ce. Idan aka ce Allah yana magana, ana danganta siffofi na halittu gare shi, danganta siffar halitta ga Allah ko na ƙasa ne. To amma da ke lokacin akwai ragowar mutanen ƙwarai, Khalid bin Abdullahi al-Qasri lokacin shine gwamnan musulmai a yankin Iraq, kuma a wannan yanki ne malamin ya bayyana. Lokacin Hisham bin Abdulmalik shine shugaba. Shi wannan gwamnan a ranar Idi da aka zo sallar Idi, babban sallah, bayan ya yi huɗu ba ga mutane ya ce to kowa ya je yanka ragonsa, ni kuma na walayyar a yau da wannan malamin zan yi. Ya kashe shi hijira na da shekara 105, bisa aka yanka shi a gaban mutane. Saboda wannan aƙida, aƙida ce ta ɓarna, aƙida ce da ake nema a gurɓata abin da manzon Allah ya bari. Saboda haka wannan shugaba ya kashe shi. Abin ya auku bayan rasuwar manzon Allah da shekara 94. To ana cewa shi wannan malami Alja'adu bin Dirham shi ma ya ɗauko nashi fahimtar ne daga wani malamin da ake kiransa Bayanu bin Sam'an at-Tamimi, shi ko asali ɗan Shi'a ne. Daga gunsa ya samu wannan aƙida ta cewa bai kamata a danganta magana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya samu wannan aƙidar daga wani malami da ake kiransa Bayanu bin Sam'an at-Tamimi min rawafid. Kuma wannan gwamnan har yanzu Khalid bin Abdullahi al-Qasri yasa aka nemo shi, shi ma aka yanka. To amma kafin Al-Ja'd bin Dirham ya bar duniya, ya yi zagaye-zagaye a birane na ƙasar Iraki, yana yada wannan da'awa, yana karantar da mutane wannan manufa. Saboda haka har ma ya samu mabiya tun kafin a kashe shi. Daga cikinsu akwai shahararre wanda ake kiransa Jahan bin Safwan.
Jaham bin Safwan ya karɓi wannan da'awar tashi, ya ci gaba da yaɗa ta. Shi yasa ka ji ana cewa aƙidar aljahamiyya, saboda wanda ya fi yaɗa wannan aƙidar shine Aljahamu bin Safwan, amma ba shi ya ƙirƙiro ta ba. Waɗanda suka ƙirƙiro ta ba su samu damar yaɗa ta kamar wannan malamin ba. Shi ma dai aka kashe shi hijira na da shekara 130, shekara 1313 kenan da suka wuce. To kafin shi ma ya mutu, wani malamin ya karɓa, ana kiransa Bishir bin Giyasin al-Marisi. Shi wannan shi ya zamani da su al-Imamu Shafi'i, wanda har muƙabala sun yi muƙabala da manyan malamai. In ka dubi Siyaru a Alamin Nubala na al-Imamu Zahabi, mujallar na 10, shafi na 200, ya kawo tarihinsa, Bishiru bin Giyasin al-Marisi. Shi kuma fa aka ce asali ba Yahude ne, asali ba Yahude ne. Don haka malamai da yawa suna cewa ainul Jahamiyya, yanda ka san aƙidar ta Yahudanci ne, wato akwai dasisa, akwai munafinci wanda kafirai suka kulla don su gurɓata karantarwar manzon Allah. Saboda haka suka dinga shigowa ta waɗannan kafafe. To sai ya zama wannan mutumi Bishir bin Giyasin al-Marisi ya ci gaba da yada wannan da'awa. Shi ma ya rasu a hijira ta 218. Idan ka dubi littattafai na tarihi, kusan duk waɗannan bayanai su da ciki. Kamar misali Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, mujallar na 12, shafi na 26, da Albidayat wa Nihaya na Ibnu Kasir, mujallar na 9, shafi na 394, da Alfarqu Bain Alfiraq na malamin da ake kiransa Abdul Qahir al-Baghdadi rahimahullah, yana shafin 236 har zuwa 37, ya jera waɗannan malamai ya magana a kansu. Sannan akwai Mizanul I'tidal na Al-Imam Zahabi, mujallar na farko, shafi na 357. A daidai wannan lokaci ya zama aka dace, akwai wani kafiri da ya shahara a Damascus, ana kiransa Yohanna ad-Dimashqi. Yohanna ad-Dimashqi Kirista ne. Kakansa yana tare da Muawiya bin Abi Sufyan, saboda Muawiya a Damascus ya zauna. Saboda haka zamanin Muawiya ya ba ma kakansa wani aiki, tunda suna cikin ahluz zimma, kafiran amana. Ya kusanci daular Banu Umayya. Saboda haka ɗan jikansa shi ake kira Yohanna ad-Dimashqi. Wannan mutumin yana cikin fitattun malaman Kiristoci a wannan lokaci. Ya ƙarfafa ma wannan da'awar. Malamai ne suka fito ta gefen musulmai, amma ta gefen Kiristaniti sai aka samu waɗanda suke ƙarfafa ma abin. Kuma har yanzu akwai littafan wannan mutumin. Babu mutumin da kafirai suke la'akari da littafansa a tarihi, kafiri wanda ake la'akari da littafansa saboda a yi faɗa da musulunci kamar wannan malami Yohanna ad-Dimashqi. So ya zama shi ma ya ƙarfafa ma wannan da'awa, yake cewa ai maganar Allah halitta ce, saboda haka asali shi Allah bai magana. Saboda me? Yana targeting halittar Annabi Isa alaihi salam, ta inda za a daɗa shigar da shubuha ga al'ummar musulmai, don dai a kawar da cewa magana tana cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana nan har aka zo wani malamin ya bayyana, sunansa Abdullahi bin Sa'id bin Kullab al-Basri, duk dai a yankin Iraq. Daga wannan yanki aka samu gurɓatan aƙida na farko a tarihin musulunci. Shi wannan malami Abdullahi bin Sa'id bin Kullab shine jagorar aƙida da ake kiranta al-Kullabiyya. Tana da alaƙa da aƙidar al-Ash'ariyya, kuma har yanzu tana da mabiya musamman a ƙasashen gabas. Ya ce innal kalama laysa bi harfin wala sautin. Idan aka ce Allah ya yi magana, to maganar Allah ba ta da sauti, maganar Allah ba ta da harafi, ba ta da sauti, ba ta da harafi. Saboda haka kuskure ne ka ce Alƙur'ani maganar Allah ne, saboda maganar Allah babu sauti a tare da shi, babu harafi, kuma arrasmu, rubutu kawai bai zama maganar Allah. To ya shigar da wannan shubha.
Da har Ibnu Taymiyya yi magana kansa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 179, yana cewa inna Allah la yatakallamu inda khitabi ibadihi bi shay'in. Shi Allah yakan yi magana da bayi, amma idan ya tashi magana da bayi baya amfani da kalma. Misali, idan Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, yaya magana take? Sai ce babu kalma, babu harafi. Yaya abin yake? Sai ce yakhluqu lahum idrakan liyasma'u kalamahu alqadima. Allah zai halicci fahimta a jikin Annabi Musa. Allah zai halicci fahimta, Annabi Musa zai fahimci abin a jikinsa. Kaga kenan ba kalma ce da Annabi Musa zai ji ta da kunnensa ba. To a nan malaman sunna suka kama aiki, suke ta rubuce-rubucen littafai don su gaya mana gafa aƙidar sahabban Annabi Muhammad. Dalilin da ya sa kaga waɗannan malamai suka yi ta rubuta littafan aƙida kenan. Malaman farko, Allah maɗaukake musu rahama, suna ta bayanin hujjoji da suke tabbatar da cewa magana tana cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan babin ya kawo shi ne, ai kaji abin da yake faɗa, zai kawo dalilai daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah waɗanda suke tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki yana magana, ba kuma da ba ne, har yanzu Allah Maɗaukaki yana magana, ba wai a da ba ne. Saboda shi wannan aƙida ta al'ashariya wanda tana nan tare da mu a yanzu, aƙidar al'ashariya tana nan. Aƙidar ita ce Allah mai magana ne a da, yana daga siffofinsa alƙadima. Saboda haka a yanzu Allah baya magana. Idan yana son ya yi magana da kai, maganar da ya yi ne tuntuni zai halicci fahimtar wannan magana a jikinka, wanda ita ce aƙidar al'ashariya. Don haka Ibn Taymiyya ya ce, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafin 566, wasalafu qalu, abin da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina suka faɗa, lam yazalillahu ta'ala mutakalliman idza sha'a. Allah bai gushe ba, Allah mai yin magana ne idan ya so. Idan Allah ya so ya yi magana, yana yin magana. Ce fa hadha kalamun sahih. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Fal haqqu lam yazalillahu mutakalliman wala yazalu mutakalliman. Allah bai gushe ba yana magana. Kar ka ɗauka a da ne Allah ya magana banda yanzu. Har yanzu Allah bai gushe ba yana magana. Yana magana idan ya so, da wanda ya so, ta hanyar da Allah Maɗaukaki ya so. Kallama Allahu anbiya'ahu, Allah ya yi magana da annabawa. Misalin su shine Annabi Musa alaihi salam, wanda yana cikin Alqur'ani. Wa yukallimu awliya'ahu yawmal qiyamah. Za mu karanta, ba ma a duniya ba, a lahira za ka ji inda Allah yake magana da mutane. Zai yi magana da mutane a filin hisabi. Idan an shiga aljanna fa, wa yuhayyihum bis salami, Allah zai gaida 'yan aljanna ya musu sallama. 'Yan wuta fa, su ma Allah yana magana da su, wanda duk hujjojin suna cikin Alkur'ani. Waɗannan dalilai su ne malamin da yake so ya kawo su a wannan babi don ya tabbatar maka aƙidar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tabbatar da mu akanta. Daga cikin waɗannan dalilai sai ya kawo na farko. Me dalilin farko wanda ke nuna cewa Allah yana magana? Ga abin da Allah ya faɗa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratul Nahl aya ta 40, inna ma qauluna li shay'in. Allah ya ce ai maganar mu kawai game da halittar wani abu, idza aradnahu, idan mun yi nufinsa. Wato idan Allah ya yi nufin halittar wani abu, maganarsa kawai an naqula lahu, muna ce ma abin kun, kasance, fayakunu, sai ya kasance. Wannan fa maganar Allah ne a cikin Alqur'ani. Allah ya ce inna ma qauluna, qauluna, me ake nufi da qauluna? Maganar mu. Allah ya ce maganar mu kawai li shay'in, idan mun yi nufin halittar wani abu, iza aradnahu. Allah ya ce li shay'in, ko ne idan Allah ya yi nufin halittar wannan abin, An naqula lahu, muna ce ma abin kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Saboda haka a nan wannan ayar mai take karantar da kai? Innal khalqa inna ma yakunu bil amri. Halittar Allah tana kasancewa da me? Da umarni. Idan Allah zai halitta, da me yake halitta? Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai ma ɓoye mana sirrinsa ba, ya ma faɗa mana sauƙin halitta a wajensa da ma yanda yake yin halitta. Idan Allah ya yi nufin zai halicci abu, ya gaya mana abin da yake. Me yake cewa? Yana ba da umarni ga wannan abin. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu. Wato umarni kenan ko? Muna gaya ma wannan abin da muke so a halitta, idan mun ce kun, kasance, fa yakunu, abin zai kasance. Abin da yasa aka ce al'amuru shi ake nufi da idza an naqula, dan in ka dubi wannan aya, ita wannan aya ta zo kamar sau takwas a cikin Alkur'ani, wurare daban-daban, kuma kowane guri Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan yadda yake halittar. Idan zai yi halitta, Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake gabatarwa. Wannan ayar Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu. Qauluna li shay'in, menene qauluna li shay'in? Ka dawo suratu Yasin, aya ta 82. Inna ma amruhu idza arada shay'an. Inna ma amruhu. In ka koma suratul Nahl, ayar da ya kawo, inna ma qauluna li shay'in. Amma a suratu Yasin, inna ma amruhu. Ashe kaga qaulullahi ma'anarsa amruhu. Maganar mu, idan Allah ya ce idan mun yi nufin halittar wani abu, maganar da muke yi umarni ne. Umarnin shi ya zo a suratu Yasin, inna ma amruhu, umarnin Allah kawai, idan arada shay'an, idan ya yi nufin halittar wani abu, an ya kula lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce kasance, abin sai ya kasance. To a nan idan Allah ya ce kun, kasance, kaga wannan kalma ce. Wace irin kalma? Huwal amru, umarni ne. Dan aka ce kasance, umarni Allah yake ma abin. So kaga shi yasa a wancan aya ta suratul Nahl ya ce inna ma qauluna, saboda abin yana tabbata ne bil kalami. Amma a suratu Yasin ya ce inna ma amruhu, saboda umarni ne Allah yake bayarwa. Falau kana makhluqan lahtaja khalqahu ila amrin. Saboda haka ashe maganar Allah ba halitta bace, maganar Allah umarni ne. Wal amru ila amri ila ma la nihayata fihi, wa hadha batil. A tafsirin Ibnu Kasir ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu wa ma amruna lishay'i idza amarnahu wa aradna an nukawwinahu illa qawlatan wahida. Allah yana ce mana idan yayi nufin halittar wani abu, babu wani abin da Allah yake yi face faɗin kalma ɗaya. Kalma ɗaya ce. Mecece kalmar? Kun fayakuna, abin zai kasance. La muraja'ata fiha wala maradata kalamhil basari. Allah bai maimaitawa kalmar nan guda ɗaya idan ya faɗa, bai maimaitawa, sannan babu abin da zai hana wannan abin tabbata, kuma abin yana tabbata ne kamar ƙiftawar ido, ba a ɗaukar lokaci. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fayujadu ma amarnahu, abin da muka yi umarnin nan sai a same shi. Wa qawluna lahu kun ka sur'atil lamhi bil basar la yubti wa la yata'akhkhar. Idan Allah ya ce kasance, to wannan abin zai tabbata babu jinkiri, kuma babu abin da zai hana wannan abin tabbata. So amma in ka dubi yadda Allah ya kawo wannan, inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakunu. Idan aka ce fayakunu, a tsari na Larabci zaka ɗauka idan ce kun fakana, sai Allah ya ce fayakunu. Me hikimar cewa fayakunu? A ka'ida ta nahu ana kiransa iqa'ul mudari'i mawqi'al madi. A maimakon a ce kun fakana, sai aka ce kun fayakunu, don a gwada maka ikon Allah bai wuce ba, yana nan har yanzu. Ikon Allah bai wuce ba, yana nan har yanzu. Saboda ka in ka dawo wuri na biyu, Shine Suratu Ali Imran, aya ta 47. Allah ya ba mu labarin halittar Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin halittar Annabi Isa, da aka turo mala'ika gare ta Maryam, qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun. Ta ce, to ya Allah, ya za a yi in samu ɗa alhali namiji bai taɓa shafana ba? Ya za a yi mace ta haihu alhali ba ta taɓa wato jima'i da wani namiji ba? Kala, sai mala'ika ya ce, kazaliki Allahu ya ma ya sha. Haka ne Allah yana halittar abin da ya yi nufi. Idza qada amran, abin da mala'ikan ya gaya wa Maryam kenan, idan shi Allah ya hukunta wani abu zai auku, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Iyakar abin da Allah ke gaya ma wannan abin kasance, abin kuwa yana kasancewa. Saboda haka yasa kaji ana kiran Annabi Isa alaihi salam kalimatullah, kalmar Allah. Wannan dalilin yasa aka samu wannan shi'umin malamin Kiristaniti a zamanin Banu Umayya, wanda da ake kiransa Yohanna a Dimashki, ya amfani da wannan dama don ya daɗa gurɓata aƙidar musulmai, ya nuna cewa hatta cikin Alƙur'ani an fito da an nuna maganar Allah halitta ce, maganar Allah halitta ce. Ta ya aka yi aka samu maganar Allah halitta ce? Saboda Allah ya kira Annabi Isa kalimatuhu, wanda wannan ya zo a Suratun Nisa'i aya ta 171: innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Ai Almasihu Isa ɗan Maryam manzon Allah ne kawai. Me Allah ya ce? Wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ne, alqaha ila Maryam. Allah ya jefa wannan kalma ga Maryam. Kaga ya samu shubha. Annabi Isa kalmar Allah ne. Idan aka ce kalmar Allah ne, ai Annabi Isa halitta ne. Tunda Annabi Isa halitta ne, kuma Allah ya ce mar kalmar Allah, kaga ya nuna kenan ashe maganar Allah halitta ce. Kaga kenan masu wannan aƙida sun samu abin da za su dogara da shi akan cewa ai Annabi Isa halitta ne. Saboda haka Annabi Isa kalmar Allah ne. Isa makhluqun, ai halittarsa aka yi. Fal kalimatu makhluqa, kalmar da Allah ya turo ai kalma ce ta halitta. Kuma wannan ba gaskiya ba ne. Abinda Alkur'ani ya karantar da mu, shi Annabi Isa alaihi salam Allah ya halicce shi da umarni har yanzu, wato bai canza daga ayoyin Alkur'ani da Allah yake gaya mana kun fa yakunu ba. Dukka inna ma amruhu, umarni, umarnin Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in, maganar mu game da ko menene, in ji Allah. Kaga ba Annabi Isa kaɗai ba, ko menene Allah ya yi nufin halittarsa, umarni kaɗai yake bayarwa. Sai suka ɗauka a'a, ai kalmar da aka ce kun ɗin ita ce Annabi Isa alaihi salam. Wannan ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ba. Don haka in ka dubi Suratu Ali Imran aya ta 47, qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya hukunta wani abu zai auku, iyakar abin da Allah zai faɗa shine kasance, abin sai ya kasance. To wannan cewar Allah kasance ga Annabi Isa alaihi salam umarni ne. Daga wannan umarni sai aka samu halittar Annabi Isa. Ba Annabi Isa kaɗai ba, in ka dubi Suratul Nahl da muka fara, wanda shi ya kawo a littafin nan, Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in. Ba wai Annabi Isa kaɗai ba ne, ko menene Allah ya nufin halittarsa, kalman nan kaɗai yake faɗa, kun fayakun, sai wannan abin ya kasance. Wuri na uku yana Suratul Baqara aya ta 117, inda Allah ya ce badi'us samawati wal ardi. Allah shi ya ƙirƙiro halittan sammai da ƙasa. Kaga nan a Suratul Nahl ya ce inna ma qauluna li shay'in, ko menene. A Suratul Baqara Allah ya ce badi'us samawati wal ardi, dan ya nuna maka ko menene. Allah shi ya ƙirƙiro halittan sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, Saboda haka Allah ya ce kun fakana Isa bi kalimatillah. Lokacin da aka yi nufin halittar Annabi Isa alaihi salam, ai abin da Allah ya yi umarni da shi shine wannan kalma kun, kasance, fakana Isa bi kalimatillah. Sai aka samu halittar Annabi Isa ta dalilin kalmar Allah ya kasance, sai ya tabbata. Saboda haka yasa shi Allah subhanahu wa ta'ala bai ware halittar Annabi Isa da sauran mutane ba. Abin da yasa ake kiransa kalmar Allah, saboda ai halittarsa ta bambanta da namu. Shi yasa aka baka labari ya aka yi aka samu halittarsa, babu uba, babu uba, kai ko kana da mahaifi, sai da aka samu tarayya tsakanin mace da namiji aka haife ka. Amma Annabi Isa ba haka ba ne. Don haka halittarsa tana buƙatar wani umarni na daban, amma ni da kai muna da wancan umarni namu daban. Dama Allah ya riga ya ba da kun game da halittarmu. Matukar an samu haɗuwar miji da mata to a samu haihuwa, shi yasa ake ta haihuwar mu. Amma Annabi Isa fa nashi ya zama daban. An turo mala'ika ya Maryam albishir za ta haihu, ta ce ya za a yin haihu, ban san namiji ba. Kaga akwai buƙatar a samu wani sabon umarni na tsarin halittar Annabi Isa wanda ya bambanta da namu. Saboda haka yasa sai aka sake aiko kalmar kun don nashi halitta ta fito. Wannan dalili yasa ake kiransa kalimatullah. Annabi Isa wato kalmar Allah, saboda ya samu wata kalma ta musamman na halittarsa. In aka ce kalmar Allah ana nufin ya samu wani umarni, wani kun na musamman, wanda dukkanmu haka din ne. Don in ka dubi ayar da muka karanta, inna ma qauluna li shay'in iza aradnahu, kaga komi Allah ya halicce shi ne da kun fayakun, hatta Annabi Isa din. Amma abin da yasa nashi ya zama special, saboda Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika don halittarsa ba ta samu mai kama hakan ba. Don haka in muka koma Suratu Ali Imran har yanzu, aya ta 59, Allah Maɗaukaki ya ce inna masala Isa inda Allah kamathali Adam. Misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam alaihi salam ne. Abinda Allah ya faɗa a Suratu Ali Imran. Me yasa aka ce misali ɗaya? Saboda dukkan su da kalmar kunne. Shi yasa Allah ya ce khalaqahu min turabin. Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya. Ba a taɓa samun halitta irin na Annabi Adam ba, saboda haka yana buƙatar nashi umarni na musamman. Me ya faru? Summa qala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam to ka kasance, sai Annabi Adam ya kasance. Tsarin da Allah ya tsara ma Annabi Adam, za ka tara da mace ku haifi ɗa, wannan kun ɗin shi yake ta tafiya har zuwa gare mu har yau, saboda Allah bai maimaita wannan kalma, wanda shine abin da Ibnu Kasir ya faɗa a wannan tafsiri Suratu Yasin, ya ce idan Allah ya ce kun, baya maimaitawa har abada, kuma babu fashi. Idan Allah ya riga ya hukunta, ka san abubuwa guda biyu ne. Ya ce idan ya yi nufi, iza aradnahu, wannan akwai farko a samu al'irada. Sannan a wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza qadahu, wanda za mu kawo gare shi, in ya hukunta, a samu al'irada, a samu hukunci, to sannan sai kalma, magana ta ƙare. Dama Allah ya riga ya yi nufi, ya tsara, ya hukunta, saura abu ɗaya shine kalman nan. Idan Allah ya faɗa an gama. Saboda haka halittar Annabi Adam alaihi salam, sai da Allah ya yi nufi ya kuma tsara, da ya gama, shi yasa ya ce khalaqahu min turabin summa. Kaga summa ɗin ya zo ba'dal iradati wal qada'i. Dama can Allah ya yi nufi, ya tsara, ya gama, an tara ƙasar Annabi Adam, an kwaba, an yi komi. Da Allah maɗaukake tashi halitta sai ya ce to yanzu abu na ƙarshe shine umarni na, summa qala lahu kun fayakun. Sai Annabi Adam ya kasance. In ka dawo halittar Annabi Isa fa, wannan halittar Annabi Isa ta saba ma asalin halittar Annabi Adam, saboda a tsari na nufin Allah game da halittar Annabi Adam, Annabi Adam yana da matarsa Hawwa'u, sai sun tara su haihu. Annabi Isa fa za a haife shi babu mahaifi.
Kaga akwai buƙatar nashi kuma umarnin na daban. Shi yasa Allah ya sake turo mala'ika da wannan kalma na kun, kasance, fakana, sai ya kasance. Su kaga asalin halittar ake magana, ba wai shi kansa Annabi Isa alaihi salam, ma'ana wato da aka ce an halicce shi da kalmar Allah, cewa a'a yana da wani kaso ne na zatin Allah, wannan ba daidai ba ne. Babu hujjarsa a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Sannan wuri na huɗu, Suratul An'am, wuri na biyar kai, a Suratul An'am, in ka tattara ayoyin da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani, kun fayakun, ka tara su, zaka gane aƙidar, ba ma sai an ma bayani ba. Da ka tara su zaka gane aƙidar sahabban manzon Allah, saboda shi Alƙur'ani ba a ɓoye yake ba. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Don mutumin da ya dubi Alqur'ani zai samu fahimta. Allah ya samu kyakkyawar fahimta. A Suratul An'am aya ta 73, sai Allah ya ce: wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa ta dalilin gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Ashe ba a gama ba. Ka ji abin da Allah ya ce: wa yawma yaqulu kun fayakun, da kuma ranar da Allah zai ce kun, kuma zai tabbata. Ashe kun ga ba a gama cewar kun ɗin ba ma tukuna, ba wai an gama ba ne, akwai saura. Shi yasa mai littafin nan yake cewa lam yazal mutakalliman, Allah bai gushe ba mai magana ne, kuma bai gama maganar ba, hatta a ranar tashin kiyama Allah zai yi magana. Kaga ya ce wa yawma yaqulu kun fayakun, ranar da Allah zai ce kun fayakun, abin zai tabbata. Sai ya ce qauluhul haqqu, maganar Allah gaskiya ce. Walahul mulku yawma yunfakhu fi suri, mulki yana ga Allah a ranar da ake busa cikin ƙaho. Alimul gaibi wash shahadati wa huwal hakimul khabir. Allah shine masanin abin da ya buya, Allah shine masanin abin da ya bayyana, kuma Allah mai hikima ne, Allah masanin abin da aka aikata shine a ɓoye. Allah mai ba da labarin komi ne. In ka dawo Suratu Maryam aya ta 34, Allah maɗaukaki 35 ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, ba zai taɓa yiwuwa ga Allah ya riƙi ɗa ba. Sai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, tsarki ya tabbata ga Allah. Me ya ce gaba? Iza qada amran. A nan muka samu alqada'u. Idan ka dubi Suratun Nahl aya ta 40, ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu. A nan kuma ya ce idza qada amran. Kaga ya nuna akwai al'irada, akwai alqada'u kafin a samu kalmar kun, wanda duk ayoyin Alqur'ani sun nuna. Shine Allah ya ce idan Allah ya hukunta al'amari, kaga Allah ya hukunta za a haifi Annabi Isa babu mahai, babu uba. Allah ya riga ya hukunta, saura me? A samu umarninsa, umarnin Allah. Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Iyakar abin da Allah zai gaya ma abin shine kasance, abin zai kasance. Saboda haka a nan fal kalimatu kun la aina Isa, kalmar kun ba ita ce Annabi Isa ba. Ya kamata mu gane wannan kalmar. Allah ya faɗe ta cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, kuma ba Annabi Isa kaɗai ba, Allah da kansa ya gaya mana duk abin da Allah ya yi nufin zai halitta zai gaya mar kun. Kaga ba Annabi Isa kaɗai ba ne. Saboda haka kalmar kun ba Annabi Isa ba ce. In ka ɗauka Annabi Isa ne, to komai ma ya tabbata shi ma halitta ne. Saboda ai Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in, li shay'in, ko ne idan Allah ya nufin halittansa, idan ya tsara ya hukunta, sai ya ce kasance, abin sai ya kasance. Don haka ashe kun ɗin ba ita ce Annabi Isa alaihi salam ba. Fal mukawwanu biha huwa Isa alaihi salam. Me matsayin Annabi Isa game da kalmar kun? Annabi Isa halittarsa ta samu saboda umarnin Allah. Umarnin Allah ya zo ta dalilin wace kalma? Ita ce kun. Su kaga ba Annabi Isa ne kun ba, umarnin Allah shi ne kun. Ta dalilin umarnin Allah sai aka samu halittar Annabi Isa, kuma ba shi kadai ba, ta dalilin umarnin Allah aka samu tsarin halittar Annabi Adam. Shi yasa ya ce inna mathala Isa inda Allah ka masali Adam.
Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. In ka ɗauka Annabi Isa shine kun, to Annabi Adam shine kun, saboda duk tsarin umarnin Allah guda ne wajen halittarsu. Kuma ba su kaɗai ba, Allah Maɗaukaki ya riga ya gaya mana, huwa alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, badi'us samawati wal ard. Allah shi ya kirkiro halittan sammai da ƙasa. Duk halittun nan ya yi su ne da kalmar kun, babu ƙari. Wa bi hadha ajaba ghayr wahid min al-a'imma. Malamai haka suka fassara yadda ka ji na yi. Ka duba tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, mujallad na 3, shafin 269, fassaran al'a'imma min tabi'in, manyan masanan Qur'ani daga tabi'ai waɗanda suka yi karatu wajen sahabban manzon Allah. Fasamahu Allahu azza wa jalla kalimatahu. Me ya dalili? To Annabi Isa, in ka duba sai ka gani ya samu wata karama, babu shakka, ko da yake halittarsa da halittar kowa tsari guda ne, saboda abin da kun fa yakunu ya kawo mana kenan a cikin Alkur'ani. Da halittar Annabi Isa, da halittar Annabi Adam, da halittar sammai da ƙasa da kowa, duk tsari guda ne. Amma me yasa Annabi Isa aka kira shi kalimatullah? Saboda gaskiya halittarsa ta samu wata daraja ta musamman. Idan aka ce Annabi Adam da zuriyarsa gaba ɗaya suna ƙarƙashin kun guda ɗaya, Annabi Isa tsarin halittarsa daban ne. Allah ya turo mala'ika ya ce ga kalma ta special saboda halittar shi. Ashe kaga Annabi Isa ya samu wata karama, saboda haka yasa Alƙur'ani bai manta wannan karamar ba. Alƙur'ani sai yake ƙirga karamar da Annabi Isa alaihi salam ya samu, darajar da ya samu, sai aka ce wa kalimatuhu. Annabi Isa kalmar Allah ne. Kalmar Allah ne bi ma'ana Allah ya turo kalma musamman saboda halittar shi. In ka dubi sauran annabawa da manzannin Allah, duk halittar su wuri guda ne, a tsari ɗaya ne, amma banda Annabi Isa. Saboda haka yasa hatta a ranar tashin kiyama, hatta a ranar tashin kiyama yana cikin abin da Annabi Isa alaihi salam wato yake da daraja a wajen musulmai a filin hisabi. Me yasa ake tunkara Annabi Isa alaihi salam har ma a nemi cetonsa? Saboda Annabi Isa ya samu wata halitta ta musamman, Allah ya turo umarni don shi kadai tallin tal, banda sauran mutane. Wannan dalilin yasa kaga ake ce ma Annabi Isa kalimatullah. Saboda haka Alqur'ani ya tabbatar da martabar Annabi Isa alaihi salam, martabar da ya samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha qadarullahi wa qada'uhu, yani hadha min qadarillahi wa qada'ihi bima haddasa fi khalqihi, abin da Allah ya tsara ta wajen halittar Allah, halittar Annabi Isa alaihi salam. To sannan a Suratu Gafir aya ta 68, nan ma ya tabbatar mana kalma ta kun tana zuwa ne bayan qada'ullahi wa qadarihi. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, Allah shi ke rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Fa idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, kun ga sai an gama hukuntawa, sai an tsara an hukunta, sauran me? Saura umarnin Allah. Ana neman command, umarnin Allah, to sannan abin ya tabbata. Sai Allah ya gama tsarawa, ya ce fa'iza ƙaba amran fa inna ma ya ƙulu lahu kun fayakun. Sannan in ka dawo Suratul Qamar aya ta 50, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya gaya mana kun ɗin, kalmar kun ɗin nan, wanda a dalilinta ne Ibnu Kasir yake cewa idan Allah ya ce kun, to magana ta ƙare. Sannan kun ɗin kar ka kwatanta da irin naka tunanin, ba irin naka ba ne. Amma Allah duk da haka ya kamanta mana yadda za mu gane. A Suratul Qamar ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Kaga ana maganan amruna, amruna, ai duk ayoyin da muke karantawa, inna ma amruhu iza arada shay'in. Kaga ana maganan al'amru, umurnin Allah. Umurnin Allah ko magana ce. To zaka ce a'a, umurnin Allah yaya saurin umarnin yake? Nan sai Allah ya ce umarnin guda ɗaya ake yi. Idan an yi guda ɗaya yana da sauri, kalamhim bil basar, kamar ƙiftawar ido ne an gama. Jira kurum ake, Allah ya ba da umarni, da ya ba da umarni an gama. Subhanahu wa ta'ala.
Saboda haka yasa girman Allah ya wuce na komi. Tsari na halittar Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya san shi in ba Allah ba. Amma duk da haka Allah ya karantar da mu yanda ma yake halittarsa. Ku duba sauƙi na al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gaya mana yaya yake halitta. Da farko yana tsarawa, ya yi nufi, idan ya gama ya ba da umarni. Kalma ce, kalmar kamar ƙiftawan ido, da an faɗa kuma sau ɗaya ne, shikenan. Duk wannan Alƙur'ani ya karantar da mu. Wannan ya zo cikin Alfatawa Kubra na Ibn Taymiyya, mujallar na 6, shafin 656. Ya ce wa naqulu, saboda haka mu Ahlus sunna abin da muke cewa, inna kalamallahi ghairu makhluqin, maganar Allah ba halitta bace. Maganar Allah ba halitta bace. Babu inda Alqur'ani ya nuna cewa maganarsa halitta ne. Wa annahu lam yakhluq shay'an, abin da ayoyin Alqur'ani suka karantar da mu tun daga farko har ƙarshe, babu wata halittar da Allah ya yi illa wa qad qala lahu kun fayakun. Babu wata halittar da Allah ya yi face sai da aka yi umarni ga wannan halittan, aka gaya mata kun, sannan wannan halitta ta tabbata. Duk wata halitta. Saboda haka kar ka ɗauka Annabi Isa alaihi salam shi kadai ne, Annabi Adam la. In ka dubi ayoyin nan ka tara su, zaka gane ya faɗa, ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an. Wannan shi zo a Suratu Yasin. Inna ma amruhu, umarnin Allah kawai, idza arada shay'an, idan Allah ya yi nufin wani abu ko menene, an yaqula lahu kun fayakun. Allah zai gaya masa kasance, kuma wannan abin zai kasance. Saboda haka a nan mun samu hujja ta Alqur'ani take nuna cewa Allah yana magana. Waɗannan ayoyi duk abin da suke tabbatar mana maganar Allah. Yaya a magana take? Bayan Allah ya yi nufin halitta, ya kaddara, ya tsara, ya gama, sai ya ce ma wannan abin kasance, abin sai ya kasance. Ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, a cikin Alkur'ani Allah ya maimaita wurare daban-daban. Kaga ya tabbatar da wannan hujja ce daga cikin hujjoji masu ƙarfi da suke nuna maka cewa Allah yana magana, kuma maganar Allah ɗin ba wai a duniya kaɗai ba ne, bai gama yin ta ba ma. Saboda haka yasa a Suratul An'am yake cewa wa yawma yaqulu kun fayakun, qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi suri alimul ghaibi wash shahadati wa huwa al-hakimul khabir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sai mu ci gaba. Ya kawo hujja ta biyu, hujja ta biyu da take tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Ya ce wa ƙala azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratul A'raf aya ta 54, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Sai ya ce ala lahul khalqu wal amru. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ala kusani, lahul khalqu, halitta tashi ce, wal amru, kuma umarni nashi ne. Idan aka ce halitta ta Allah ce kuma umarni nashi ne, kaga a wannan gurin an samu wata hujja, annahu ta'ala farraqa bainal khalqi wal amri. Allah ya bambanta tsakanin halitta da umarni. Abubuwa biyu ya faɗa: halitta tashi ce kuma umarni nashi ne. So kaga abubuwa guda biyu ne. Ashe umarnin Allah ba halitta ba ne, umarnin Allah magana ce, ashe ba halitta ba ce, saboda Allah ya kawo abubuwa guda biyu a wurin: halitta tashi ce, umarni nashi ne. Wa huma sifatani min sifati, siffofi ne na Allah. Halitta siffar Allah ce, umarni yana daga siffan Allah. Adafahuma ila nafsihi. Halitta tashi ce saboda halitta aikinsa ne, babu mai yin halitta in ba Allah ba. Sai ya ce umarnin ma nashi ne.
Saboda haka idan ka dawo ka dubi waɗannan kalmomi guda biyu da Allah ya faɗa cikin wannan aya, ala lahul khalqu wal amru, ku sani halitta ta Allah ce, umarni nashi ne. In ka dubi halitta, halitta aiki ne, ko ba haka ba ne? Halitta aiki ne, min fi'ilihi, yana daga aikin Allah. Amma idan aka ce umarni fa, fa qawluhu, maganarsa ce. So kaga ashe akwai bambanci. Halitta aikin Allah ne, umarni fa maganar Allah ce. Wal aslu fil muta'atifaini at-tagayur. Da ya kawo wawun, ala lahul khalqu wal amru, wannan wawun din asali yana nuna abu na farko ba shine na biyu ba, yana nuna akwai bambanci. Halitta daban da umarnin Allah, illa idza qamatil qarina ala adami iradati zalika. Amma ka'ida asali idan aka ce abu kaza da abu kaza, to wancan na farkon da na biyun ba ɗaya ba ne, domin inda ɗaya ne da ba a bambanta su da wawun ba. Tunda har aka kawo harafi na wawun, ya nuna abu na farko ba abu na biyu ba ne. Ala lahul khalqu, halitta ta Allah ce, wal amru. Ashe kaga al'amru ba shine al khalqu ba. Halitta ta Allah ce, umarni ma na Allah ne. Saboda haka halitta aikin Allah ne, umarni fa maganar Allah ne. So kaga an samu hujja da take nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da umarni, wanda yana ƙarƙashin duka ayoyin da muka karanta a baya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar mana in yayi nufin halitta, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran. Kowane al'amari idan Allah ya hukunta, fa inna ma yaqulu alqawlu alkalamu. Allah yana gaya ma abin, yaqulu lahu. Wannan duk mutumin da ke jin larabci ya san me ake nufi da alqawlu, magana. Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ashe kaga al'amru a nan yana magana ne akan wato kalamullahi subhanahu wa ta'ala. Wannan fassara, wannan bayanin ma gaba ɗayansa da malamin na ya kawo a littafin nan, asali yana cikin littafin al'asma wa sifat na al-imam al-baihaqi, maganar Sufyanu bin Uyaynata, wanda yana cikin manyan malaman farko, Allah ya musu rahama. Shi ya fassara wannan aya haka. Saboda haka yasa duk kalmar da kaga mai littafin nan ya kawo ba nashi, yana ƙoƙarin ya ɗauko maganganun salaf, maganganun magabata. Wannan magana da ya kawo ta a nan gaba ɗayan ta fassaran Sufyan bin Uyayna ce. Ya ce alkhalqu huwa alkhalqu wal amru huwa alkalamu, in ji Sufyan bin Uyayna. Ala, ku sani, lahul khalqu, halitta ta Allah ce, wal amru, umarni fa, sai ya ce alkalamu, magana kenan, maganar na Allah ne. Wace magana ake nufi? Ita ce kun fayakun. Wannan ita ce umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, ƙarshen aya kenan. Fa farraqa bainal khalqi wal amri. Allah ya bambanta tsakanin al khalqu da al amru. Ko da shike in kana karanta alqur'ani zaka ga cewar al'amru a cikin alqur'ani ya zo da fassara kashi biyu. Yana da kyau musan da haka, wanda Ibnu Taymiyya shi ma ya magana akai, yana Majmu'u Fatawa, mujallal 8, shafi na 412. Al'amru a cikin alqur'ani ya zo da ma'ana kashi biyu. Da farko, al'amru yakan zo da ma'anar halitta, al'amru yakan zo da ma'anar magana. Kamar duk ayoyin da muka karanta waɗanda suke kawo kalmar kun fayakun, wannan al'amur a gurin yana matsayin magana ne. Amma akwai inda al'amuru yake zuwa da ma'anar halitta, ba shakka, wanda shine misali a Suratul Ahzab aya ta 38. Allah ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wa kana amrullahi, almuradu bihi alma'muru bihi, shine amrullah alma'muru bihi almaqdur, wa hadha makhluqun. Idan aka ce wa kana amrullah, abubuwan da Allah ya yi umarnin halitta, wato abubuwan da suka tabbata halitta na Allah, suna kasancewa ne ƙadaran makadura, wato bisa tsari na ƙaddara wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Amma idan banda wannan, zaka ga akasari idan aka ce amrullah yana ɗaukan ma'anar umarnin Allah, kalamuhu.
Zalika amrullahi anzalahu ilaikum, yanda ya zo a suratul Talaq. Wannan umarnin Allah ne, ana gaya wa mata, umarnin Allah ne ya saukar muku, umarnin Allah ne ya saukar. Ana magana game da yadda ake zama da mata. Saboda ka kar ka yi wasa game da aure. Aure umarnin Allah ne ya saukar muku. Me ake nufi da umarnin Allah? Kalamuhu, maganar Allah ce Allah ya saukar subhanahu wa ta'ala gare ku. Saboda haka yakan zo da ma'anar magana, kamar inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ya amurukum, idan fa hadha al-amru huwa kalamuhu. Allah yana magana da ku cewa idan kun karɓi amana ku mayar, kar ku yadda ku ci amana. So kaga kenan al'amru a cikin Alqur'ani akasari yana zuwa da ma'anar kalamullah, amma akan samu inda yakan zo da ma'anar khalqullahi tabaraka wa ta'ala. Waɗannan dalilai duk suna cikin hujjojin da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya yi amfani da su. In ka dubi tarihin al-Imam Ahmad bin Hanbal, da yake shi ya yi gwagwarmaya da miyagun malamai da suka fara korafin cewa maganar Allah halitta ce. Zamanin al-Imam Ahmad ya yi fama da irin wato malamai da ke da wannan aƙida. Babu malamin da ya sha wahala a rayuwarsa ta wajen tabbatar da wannan aƙidar akan cewa Allah yana magana, maganar Allah ba halitta ba ce. Babu malamin da ya wahala kamar al-Imam Ahmad, Allah mishi rahama. Har dai aka kawo zamanin al-Mutawakkil, wanda shine sarki na ƙarshe na gefen Banu Abbas. Al-Mutawakkil shi Allah ya kaddara Ahlus sunna ne. Zamaninsa aka ɗauke azaba da ake wa Ahlus sunna game da tabbatar da wannan aƙida. Saboda a wancan lokaci masu mulki sun karɓi wannan aƙida cewa dole ka yarda Alƙur'ani halitta ne, ba za ka ce Alƙur'ani maganar Allah ba ne, ba su yarda ba. Amma al'imamu Ahmad ya ƙi yarda, ya tirje har dai Allah ya kawar da waɗancan miyagun shugabanni har zamanin Mutawakkil. Da Almutawakkil ya karɓi mulki, sai ya bayyana aƙidarsa, shi yana cikin aƙidar masu riko da aƙidan Ahlus sunna. To saboda haka sai ya ce ma al-Imam Ahmad yana so ya mar bayani mai gamsarwa game da cewa Alƙur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne. Shine al-Imam Ahmad ya dinga ƙirga mar hujjoji. Waɗannan duk da muke karantawa kusan hujjojin al-Imam Ahmad ne, Allah ya mishi rahama. Daga cikin hujjojin da al-Imam Ahmad ya gaya ma al-Mutawakkil, ya kawo masa aya ta 6 ta suratu Tauba. Ya ce Allah ya ce, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga yadda ayar Alqur'ani ta fito da abu a fili. Idan wani daga cikin kafirai ya nemi kusantar ka, inji Allah, yana gaya wa Annabi Muhammad. Allah yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an samu wani kafiri yana so ya zo kusa da Annabi saboda ya ji maganar Allah, sai Allah ya ce ka masa izini. Saboda haka yasa a zamanin Annabi hatta kafirai suna shiga masallaci, har Yahudawa majalisin Annabi ɗaɗɗaya ne ba sa halatta. Musulmai na zaune su ce mun ji mun bi, su kuma su ce mun ji mun ki a zuciya. Amma saboda kyan halin manzon Allah bai ce a kore su ba. Allah ya ce idan wani daga cikin kafirai istajaraka ya nemi tsaro daga wajenka, saboda kafiri ba zai shigo masallaci ba sai ya nemi tsaro daga manzon Allah, dan wani zai buge shi, me ya kawo kana? To amma idan Annabi ya ce ya ba su dama, sai gashi sun zo masallaci. Allah ya ce fa ajirhu, ka bashi wannan kariya hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. Ashe Allah yana magana ko? Allah da kansa ya faɗa, kuma maganar ma har ma ana jinta, in ji al'imam Muhammad. Saboda haka wannan ayar da aka gaya ma almutawakkil, sai ya ji gaba ɗaya zuciyarsa ta nutsu da aƙidar Ahlus sunna. Idan an ce hatta yasma'a kalam Allah, ashe ya nuna Allah yana magana. Idan ya yi maganar kuma ana jinta, in ji Allah. Allah da kansa yake gaya ma Annabi, idan kafiri ya buƙaci ya zo kusa da kai, ka ba shi dama har dai ya ji maganar Allah. Bayan ya ji maganar Allah fa, sai Allah ya ce summa ablighu ma'amanahu, sai kuma ka isar da shi inda ya aminta, wato sai kuma an raka shi. Bayan an gama karatu, Allah ya ce ma annabi, to kuma ka sa a raka shi har a kai shi unguwansu inda yake da nutsuwa, ba za a cutar da shi ba. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Abin da yasa aka ce ku musu izini, saboda mutane ne waɗanda ba sani ba. Al-imamu Ahmad ya kawo ayan nan ga al-Mutawakkil. Al-Mutawakkil sai ya ji ya gamsu da aqidar Ahlus sunna. To sai mu ci gaba da karatu. Malamin ya ce fabana, sai hujja ta bayyana. Fabana bi qawlihi, sai hujja ta bayyana ta dalilin cewar Allah, anna amrahu gairu khalqihi, umarnin Allah ba shine halittansa ba. Inda muke magana, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ashe umarnin Allah ba shine halittar Allah ba. Wa bi amrihi khalaqa, ta dalilin umarnin Allah ne yake halitta. Wannan shine dalilai da muka karanta na kun fayakun. Halittu suna tabbata ta dalilin me? Saboda ta dalilin umarnin Allah. Wa yakhluqu, kuma yana halitta ne ta dalilin wannan umarni. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratul Dukhan aya ta 5, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan ana magana ne game da saukar Alqur'ani gaba ɗayansa. Mun saukar da Alqur'ani a wani dare mai albarka. Inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A wannan dare ake rarraba dukkan wani umarni na Allah wanda ya shafi hukunci. Amran min indina, wannan umarni daga wajenmu, in ji Allah. A Lailatul Qadri, a Lailatul Qadri Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Shine Allah yake kiran wannan dare lailatin mubaraka, dare mai albarka. Wannan dare a cikinsa ne ake rarraba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na hukunci. Sai ya ce amran min indina, wannan umarnin daga wajenmu, inna kunna mursilin, lalle mun kasance mu ne masu aiko manzanni. Wato yana nufin na amuru bi bayani zalika amran, mu muke umarni duk wani bayani da ya shafi wani al'amari. Kaga ya tabbatar da cewa Allah yana ba da umarni a Lailatul Qadri, Allah yana magana kenan. Wannan dalili na huɗu kenan. Akwai dalilai daban-daban waɗanda suke tabbatar da maganar Allah a cikin Alkur'ani. Na biyar wanda bai kawo shi ba a nan, wato shine Suratul Rahman. In ka dubi Suratul Rahman, farkon Suratul Rahman, Allah madaukake ce ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqal insana, allamahul bayan. Yanzu a nan Ar-Rahmanu yana magana a kansa, yana magana game da shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce allamal Qur'an. Kaga Allah ya bambanta ilimi da halitta a farkon Suratul Rahman, ya bambanta ilimi da halitta. Alƙur'ani ilimi ne, ɗan adam fa halitta ne. Shi yasa ya ce allamal Qur'ana. Ashe Alƙur'ani ilimi ne, amma ɗan adam fa halitta ne. Sai ya ce khalaqal insana. Ashe akwai bambanci tsakanin abin da Alƙur'ani ya ɗauka da kuma ɗan adam. Shi Alƙur'ani ilimin Allah ne, amma ɗan adam fa halittar Allah ne. Wa ilmuhu ta'ala gairu makhluqin, saboda haka ilimin Allah ba halitta ba ce. Kaga ya gwada cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah, don maganar Allah ilimi ne. Na shida, Suratul Baqara aya ta 120. Allah ya ce ma annabi qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal ilmi. Allah yake ce ma annabi ka gaya musu shiriyar Allah ita ce shiriya, kuma da za ka bi son ransu. Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, da za ka koma ka bi son rayukansu bayan ilimin da ya zo maka daga wajen Allah. Kaga Allah ya kira Alƙur'ani da cewa ilimi ne. Bayan ilimin da ya zo maka daga wajen Allah, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Kaga Allah ya tabbatar Alƙur'ani ilimi ne daga wajen Allah. Fasamma Allah ta'ala Alƙur'ana ilman idh huwa allazi ja'ahu min rabbih wa huwa alladhi 'allamahu ta'ala iyyahu wa 'allamahu ta'ala Wa ilmuhu ta'ala gairu makhluqin. Idan aka ce ilimi ne ya zo ma annabi, alqur'ani ilimi ne daga Allah ya zo ma annabi Muhammad. Kaga kenan ba halitta bace daga wajen Allah. Alqur'ani ba halitta bace, alqur'ani ilimi ne daga Allah. Wannan ma yana cikin hujjojin da al-Imam Ahmad ya kafa ma mabiya aqidar Jaham bin Safwan, su ne al-Jahamiyya, fi ma katabahu lil mutawakkil fi mas'alati khalqil Qur'an. Cikin hujjoji da ya aika ma halifa, shugaban musulmai na duniya a lokacin, shine al-mutawakkil, ya kafa masa hujja da wannan aya, aya ta 120 na suratul Baqara. Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi. Kaga Allah ya tabbatar alqur'ani ba halitta ba ne, ilimi ne. Na bakwai, suratu Ali Imran aya ta 61. Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Har yanzu idan aka samu wani kafiri yayi jayayya da kai game da alqur'ani bayan ilimin da ya zo maka, kaga ya gwada cewa alqur'ani ilimi ne. Alqur'anu min ilmin lahi, alqur'ani yana daga ilimin Allah. Ilimin Allah ba halitta ba ce, saboda ilimin Allah ya shafi zatinsa. Wal qur'anu kalamullah. Idan aka ce alqur'ani maganar Allah ne, kaga ba halitta ba ce. Kuma irin wannan hujjoji in za ka dubi alqur'ani sun fi a ƙirga. Don haka yasa al-Imam Ahmad ya ce alqur'ani ilmun min ilmillah. Alqur'ani ilimi ne wanda ya shafi ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, ba halitta ba ce. Faman za'ama anna ilma Allahi makhluqun fa huwa kafirun. Don haka yasa al-Imam Ahmad ya ce duk mutumin da ke cewa ilimin Allah halitta ne, to yana kafurta, saboda ya bar tsarin alqur'ani gaba ɗaya, babu wannan hujja in ma ta alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Sannan akwai wata hujja na takwas wanda al-Imam Ahmad har yanzu ya kafa da ita, aya ta 109 na suratul Kahfi. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimislihi madada. Allah ya ce da dai teku zai zama tawada a riƙa rubuta kalmomin Allah kurum. Allah ya ce to da teku ɗin nan ya ƙare, tawadar za ta ƙare ƙabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah su ƙare, teku zai ƙare. Allah ka samu na tsoronka. Allah ya ce kai walau ji'ina bi mislihi madada, ko da za mu zo da irin wannan tekun ta wajen yawa, a ninka a ƙara saboda a mai da shi tawada ana rubuta kalmar Allah, kalmar Allah ba za ta ƙare ba. Yanzu a nan wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai a suratul Luqman aya ta 27, nan ma Allah ya ba da misali mai kamar haka. Ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da dai a ce duk bishiyar da take doron ƙasa za a fere ta a mai da ita alƙalami, in ji Allah. A mai da duk wata bishiya da take duniya a mai da su alƙaluma. Wal baharu ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, tekun da ke duniya amma ninka ya kai bakwai, a mai da shi tawada. Allah ya ce ma nafidat kalimatullahi, kalmomin Allah ba za su kare ba. Sai ya ce inna Allah azizun hakimun, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. A waɗannan ayoyi guda biyu, waccan aya ta 109 suratul Kahfi da wannan aya ta 27 na suratul Luqman, suna gwada cewa kalmar Allah ba ta ƙarewa. Me yasa? Saboda kalmar Allah ta shafi zatin Allah, ba yadda za a yi ta ƙare. Kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta ƙarewa. Amma idan aka ce halittun Allah fa suna ƙarewa, halittun Allah suna ƙarewa. Don haka yasa alƙur'ani kalmar Allah ne, saboda haka yasa alƙur'ani ya zama gagara ba ɗau. Duk abin da za a yi ƙarshenta in duniyar ta kusa ƙarewa sai Allah ya ɗauki abin shi. Don haka alƙur'anin ba a ganin ƙarshensa. Saboda me? Saboda alƙur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah kuwa ta shafi ilimin Allah. Ilimin Allah ko babu wanda ya isa ya ce ya ga ƙarshensa. Amma da a ce alƙur'ani halittan Allah ne, To babu shakka da an ga ƙarshen Alƙur'ani. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu man alaiha fani, duk abin da ke doron ƙasa in dai halitta ne sai ya ƙare. Amma kaga Alƙur'ani da yake ba halitta ba ne, maganar Allah ne, ilimin Allah ne, saboda haka Alƙur'ani ba zai ƙare ba. Shi yasa Allah ya ba mu misali da kalmominsa, domin kalmominsa sun shafi maganar Allah, sun shafi ilimin Allah. Maganar Allah iliminsa ne, ilimin Allah bai karewa. Walakin Allah ta'ala inna ma kataba al-fana'a alal makhluq. Allah ya kaddara duk abin da aka halitta sai ya kare, in dai halitta ne. Amma Allah bai kaddara shi kansa zai kare ba. La, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram, la ala nafsihi wa sifatihi. Saboda haka siffar Allah ba ta karewa, shi kansa Allah zatinsa baya karewa. Don haka in aka ce Alqur'ani maganar Allah ne, Alqur'ani ba yadda za a yi kaga bayan shi, saboda ya shafi ilimin Allah. Ilimin Allah kuwa bayi da ƙarshe. Shi yasa Allah ya ba mu misali da waɗannan. Wato duk waɗannan suna cikin dalilai waɗanda al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya kafa ma waɗannan da suke bin aƙida ta aljahamiya. Mu dawo mu ci gaba da karatu har yanzu. Ya ce to bayanu zalika min al-asari, ya ɗan ba da hujjoji da wasu ayoyi kaɗan, yana so ya ba da hujjoji kuma ta sashin hadisan manzon Allah. Ayoyin kaga duk ba su wuce guda uku ba da ya kawo, sauran ayoyin duka mu ne muka kawo cikin bayanai na al-Imam Ahmad bin Hanbal, saboda ayoyin Alkur'ani da suke tabbatar da cewa Alkur'ani maganar Allah ne ba halitta ba ne, kuma suke tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki yana magana. Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin siffofinsa akwai magana. Ayoyin suna da yawan gaske, saboda haka tun da ya kawo waɗannan sun wadatar. Sai ya ce bayanu zalika min al'asar, bari kuma a kawo maka bayani ta sashin hadisai, ta sashin labarai da aka samu daga manzon Allah. Wal farqu bainal qawli wal ilmi wal iradati wal fi'li. Sannan zai yi ƙoƙari ya bambanta maka meye bambanci tsakanin maganar Allah da ilimin Allah da al'irada, nufin Allah, wal fi'lu da kuma aikin Allah. Ai ya kamata ka iya bambanta su. In baka san bambancin su ba, to shine sai wani malami ya bugo ka, wani malami ya buge ka, har ma mutum ya fada halaka. Allah shi kare mu. Wato wannan babi zai ƙoƙari ya bambanta mana kalamullah, ilmullah, iradatullah da af'alullah subhanahu wa ta'ala. Sai kawo hadisi na 111. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab, akhbarana Walidi, ya ce akhbarana Usman bin Ahmad bin Harun at-Tinnisi, حدثنا أبو أمية. Abu Umayya shine Muhammad bin Ibrahim al-Baghdadi, wani babban malami ne, yana da littafi da ake kira al-Musnad. To daga nan sai ya sake juya isnadi din, shine ma'anan harafin ha'un ɗin nan, bi ma'ana hawwala sanada. Qala Abu Abdullah, ya sake komawa baya, ya ce Abu Abdullah ya ce wa akhbarana Ahmad bin Suleiman bin Ayyub, ana kiran shi bin Hazlamin al-Asadi, Allah ya mishi rahama. Ya ce wa Aliyu bin Ibrahim bin Yaqub, shi kuma ana kiransa Ibnu Abil Aqabi. Wasu manyan malamai ne guda biyu. Ƙala, dukkansu suka ce haddathana Abu Zur'atar Dimashqi. Abu Zur'atar Dimashqi shine ake kira muhaddithu Sham, Abdurrahman bin Amrin, wani babban malamin hadisi ne a Syria, daga cikin tabi'ut tabi'ina. Haddathana Abu Mushir, ya karbo hadisin daga Abu Mushir, shine Abdul A'la bin Mushirin al-Ghassani. Yace haddathana Sa'id ibn Abdul Aziz ad-Dimashqi. Sa'id bin Abdul Aziz ad-Dimashqi ya karbo hadisin an Rabi'ata bin Yazid al-Qasir, ana kiransa al-Qasir, wannan malamin yana cikin tabi'ai. Rabi'atu bin Yazid al-Qasir an Abi Idris al-Khawlani, ya karbo hadisin daga Abu Idris al-Khawlani, tabi'i ne, an Abi Zarrin, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai na mutanen Siriya.
Wannan hadisin yana da daraja ƙwarai, saboda bayan rasuwar manzon Allah da yake sahabbai sun rarrabu birane daban-daban, saboda haka za a ce maka ga wannan hadisin mutanen Makka, hadisin mutanen Madina, hadisin mutanen Syria, hadisin mutanen Iraki. To ba hadisin da yake da daraja daga cikin hadisan mutanen Damascus kamar wannan hadisin. Wannan yana cikin bayanai da malamai suka yi, misali kamar Alfatawal Kubra na Ibn Taymiyya, mujallar na farko, shafi na 89, yana cewa yan bagai an yi urafa anna hadal hadis shariful qadari. Wannan hadisin yana da darajan gasken gaske, azimul manzila, matsayinsa na da yawa. Wannan hadisin da za mu karanta, har ma al-Imamu Ahmad yana cewa huwa ashrafu hadisin li ahli Shami. Mutanen Siriya ba su da hadisin da yake da daraja kamar wannan hadisin na Abu Zar al-Ghifari. Hadisin yana da daraja, saboda haka yasa duk malamin da zai karantar da hadisin sai ya durkusa akan gwiwoyinsa, sannan zai karanta mu almajiransa wannan hadisi. Mutanen Siriya, saboda yanda suke daraja wannan hadisi. Hadisi ne alhi shi annabi ya karɓo hadisin daga Allah azza wa jalla, annahu qala, Allah da kansa ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci. In ji Allah ya haramta ma kansa zalunci. Allah mahalicin kowa da komi ya ma kansa doka, Allah da kansa ya ma kansa doka akan cewa haramun ne Allah ya yi zalunci. Kaga abin da Allah ya fara faɗi da kansa. Wato malaman da suka yi sharhin wannan hadisi, wallahi irin ilimin da suka fitar ƙarƙashinsa yana da yawa. Kuma wannan shi yake nuna maka cewar har zalunci ba ƙaramin wato laifi ba ne. Abu na farko da Allah ya faɗa cikin wannan hadisi, ya ce ya haramta ma kansa zalunci, waja'altuhu muharraman, kuma na sanya shi haramtacce, fi ma bainakum, a tsakaninku. Fi ma bainakum, wannan wata riwaya ne, saboda hadisin ya zo da alfazun kasira. Wani riwaya zaka ga sa waja'altuhu bainakum muharrama, amma nan ya ce waja'altuhu muharraman fi ma bainakum fala tazalamu, don haka kada ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ku bayina, innakumul ladhina tukhti'una bil-laili wan-nahar, ku ne fa kuke laifuka dare da yini. Wa ana aghfiru dhunuba, ni ko ina gafarta zunubai, wala ubali, kuma ban damuwa. Allahu akbar, Allah ka gafarta mana. Yace fastaghfiruni, sai ku nemi gafara na, aghfir lakum, zan gafarta muku. Kaga ba a gaya maka ma irin zunubin da za ka nemi gafaran wajen Allah ba. Kowane irin zunubi ka nemi gafaran Allah, in dai da sauran numfashi, in ka tuba Allah zai gafarta ma. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, kowannen ku mayunwaci ne. Duk ɗan adam da ka gani a cikin yunwa yake, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Saboda ka in ka ga har kana da store, abinci yana cike, wannan tsarin Allah ne. Wanda ya rasa shi ma hukuncin Allah ne. Fastat'imuni, sai ku nemi ciyarwa na, ut'imkum, zan ciyar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku matsiraita ne, kowannen ku tsirara yake, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar da shi. In kaga ka samu tufafin sawa, wannan tsarin Allah ne. Fastaksuni, ku nemi tufatarwa na, aksukum, zan tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, wa hayyakum wa mayyitakum, da rayayyanku da mataccenku, da za a tara mutane kenan tun daga na farko har ƙarshe da aljanu gaba ɗaya, kanu ala atqa qalbi rajulin minkum, ya zamanto duka suna da tsoron Allah daidai da zuciyar mutumin da ya fi kiyaye dokokin Allah. A dubi mutumin da ya fi tsoron Allah a duniya, a ce duk 'yan adam da aljanu za su samu zuciya irin nashi, kaga kenan babu mai sabon Allah a doron ƙasa. A ce duk duniya Tun daga farko har ƙarshe, mutane da aljanu, babu mai saba ma Allah. Duk mu zama na kirki. Sai Allah ya ce lam yazid zalika fi mulki shay'an. Wai don kun zama na kirki ba za ku ƙara komai a mulki na ba. Ta'ala Allah. Wato Allah ya ce da duk za mu zama na ƙwarai, wallahi ba za mu amfane shi ba. Saboda ka ashe muna wa kanmu ne. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin minkum, da za su zama mutanen banza. A dubi mutumin da ya fi mugun hali a tarihin ɗan adam, mutumin banza, sai a ce duk duniya kowa yana da zuciya irin tashi, da mutane da aljanu. Kaga kenan duk an fanɗare. To da duk duniya za a zama mutanen banza, Allah ya ce lam yanqus zalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage komai a mulki na ba. Wanda wannan shi ke gwada maka ƙarfin mulkin Allah. Saboda haka in a duniya ne, ai kaga yanzu idan ana so a ga bayan shugaba sai a yi tawaye, sai a yi bore. Ai na to shi Allah ba a masa bore, ka ji a jikinka. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, ijtama'u fi sa'idin wahidin, da duk za mu haɗu a wani fili, a samu wani ƙaton fili mu taru, kowa da list na buƙatun shi. Kana da list, kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar kaza. Fasa'aluni, kowa ya yi ta roƙona. Fa'aƙaitu kulla insanin minhum, in ba ma kowane ɗan adam ma sa'ala abin da ya roƙa. Ka duba dai a ce duk duniya mun haɗu muna roƙon Allah, burinka kaf me kake so ka gaya ma Allah ya baka, ka tafi, wannan ma ya zo a bashi. Sai Allah ya ce lam yanqus zalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage komi daga mulki na ba. Idan aka dubi arzikin Allah, a ce ya rabar ma duniya, kuma ba a ma baka zaɓin abin da za ka roƙa ba, kai ta roƙo kawai, duk abin da ka roƙa sai a baka. Shine Allah sai ya ce wannan kyautan da na yin bai rage komi na abin da nake da shi ba, illa kama yanqusul bahara, sai dai kamar yanda yake iya rage ruwan teku. Wato idan aka ɗauki allura aka sa a ciki, da za a ɗauki allura, illa kama yunqisul baharu an yugmisa fihi al-mikhyatu gamsatan wahida. Nan ma Allah ya ce gamsatan wahida, wato a nemo allura, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ga wanda ya taɓa sanin teku, don ba kowa ma ya ga teku ba. Ka san ba abin da ya fi yawa a duniya irin ruwan teku. To a ce, in ji Allah, a ɗauki allura a tsoma a teku ɗin a zare, sai Allah ya ce nan ma tsomawar sau ɗaya, ba a ce biyu ba. A ce Allah ya rabar da arziki ga dukkan 'yan adam, to idan abin da ya saura daga cikin arzikin Allah shine ake kwatanta maka, abin da ya saura, abin da Allah ya ɗiba ya bayar, shine Allah ya ce kamar allura ne a tsoma ta a teku sau ɗaya a zari. Abin da ke jikin wannan allura shine abin da ya ragu na arzikin Allah. To anya wannan misali ma ɗan adam ina kansa zai iya ɗauka? Ruwan teku a ce an tsoma allura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce gamsatan wahida, tsomawar sau ɗaya an cire. Saboda kai sa arzikin Allah ba shi da ƙarshe. Allah ka arzuta mu duniya da lahira. Ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum, sai Allah ya ce waɗannan ayyukanku ne kawai, ahfazuha alaikum, nake ƙirga muku. Wato wannan hadisin shi yake gwada maka ƙarfin Allah da kuma tasirin ibadarka ga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibadar da duk kake yi baka amfanar Allah, kana amfanar kanka ne. Shi yasa Allah ya ce shi dai yana ƙirga ayyukanmu ne kawai. Faman wajada khairan, wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, sai ya gode ma Allah. Me yasa aka ce gode ma Allah? Saboda Allah shi ya kaddara zaka samu alheri. Wa man wajada ghayra zalika, Wanda ya samu sabanin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kare zargi kowa face kansa. Shine sai qala Sa'id ibn Abdul Aziz. Sa'id ibn Abdul Aziz cikin waɗanda suka rawaito hadisin, bai kawo sunan shi ba, amma ya tabbata haka ne saboda hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana daga cikin man farada bi ikhrajihi al-Imam Muslim. Hadisin al-Imam Muslim kadai ya rawaito shi, amma kuma yana al-Imam Bukhari shi ma ya rawaito, sai dai ba a Sahihul Bukhari ba, ya kawo shi a littafin Al-Adabul Mufrad. Haka nan kuma al-Imam Tirmizi, al-Imam Ahmad duk sun rawaito hadisin. Sa'id ibn Abdul Aziz daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin na, in ka duba zaka gani Sa'id ibn Abdul Aziz ad-Dimashqi shine yake ba da labari, ya ce wa kana Abu Idris al-Khawlani idan haddasa bi hadha al-hadisi, idan zai karantar da wannan hadisi, jafa ala rukubataihi, sai ya gurfana akan gwiwoyinsa, i'zaman lahu, saboda girmama wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a gaba sai ya ce wa ruwiya, kuma an ruwaito wannan hadisin, akwai ƙari da aka samu na wannan hadisin an Ibn Ganmin. An samu hadisi ta riwayar Abdurrahman bin Ganmin al-Ash'ari al-Faqih. Shi wannan malamin Ibn Ganmin yana daga cikin mafi dadewar malamai da aka yi manya, shine mafi dadewar malamai da aka yi a Falastin, da yake hadisin mutanen Sham ne, hadisin Abu Zarri. Shi ma ya kawo hadisin daga Abu Zar al-Ghifari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu, makamancin wannan hadisin, wa zada fihi, sai aka samu ƙari. Wannan ƙarin shine mahallu shahid na babin da muke karatu. Allah ya ce inni jawadun, lallai ni mai kirki ne, majidun, mai tsananin karamci. Ni mai kirki ne mai tsananin karamci, wato babu wanda karamcinsa ya kai na Allah. A ta'i kalamun, kyauta ta magana ce, wa azabi kalamun, kuma azaba ta ita ma magana ce. Wannan shine mahallin shahid. Ai muna magana ne akan shin Allah yana magana ko baya magana. Shine ya kawo wannan hadisin dan ya tabbatar da wata hujja da take nuna cewa Allah yana magana. Allah a ƙarshen wannan alhadisul qudusi, ta wancan riwaya kenan da aka samu, riwaya da ya kawo ta biyu. Wancan riwaya ta farko ingantacciya ce babu shakka, amma ta biyu ɗin nan, duk da cewar hadisin ƙari ne akan hadisin Abu Zar al-Ghifari, ita ce yake ba da hujja da ita. Allah maɗaukake ce inni jawadun, ni mai tsananin kirki ne, majidun, mai tsananin karimci. Majidun, idan aka ce majidun, mubalaga ne na almajidu, wato almajid. Idan aka ce almajidu, wato Allah mai tsananin karimci shine almajidu, da almajidu da almajid, sa'atul karam. Sai ce a ta'i kalamun, kyauta ta magana ce, wa azabi kalamun, azaba ta ma magana ce. Wa idza aradtu amran, idan na yi nufin wani al'amari, fa inna ma aqulu lahu kun fayakun. Iyaka abin da nake ce ma abin ka tabbata, sai abin ya kasance. Wannan riwayar bata inganta daga manzon Allah ba, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5375. Waɗannan ya kawo wannan tafannin hujja na hadisi kenan, hadisi guda ɗaya wanda ke tabbatar da cewa Allah yana magana. Allah yana magana, shi yasa ya kawo hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا